Duniya tana ƙara karkata kan irin fahimtar Abdul Jabbar ta tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu dai ba a samu fahimtar juna tsakanin Abdul Jabbar da malamai ba, wanda watakila kuma hakan ya samu ne sakamakon zaman tattaunawar da ba a samu an yi a tsakaninsu ba. Wanda shi dai har yanzu Abdul Jabbar yana nan akan bakansa na cewa akwai wasu hadisai da dama da aka alakanta su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba komai suka karantarwa ba face kaskantar da darajar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma duk sauran malamai na Izala ko Ahlus Sunna sun amince da irin waɗannan hadisai 100% domin a cikin littafansu hadisan suke, wato Bukhari da Muslim da sauransu. Domin su 'yan Ahlus Sunna sun yarda kuma sun amince cewa duk wani hadisi da ke cikin waɗannan manyan littafai na Bukhari da Muslim to ingantacce ne, babu kokonto a ciki. To Abdul Jabbar da yana ci gaba da rinjayar mutane akan irin waccan fahimta tasa, wanda a baya muka samu ku labarin yadda ya fara janyo ra'ayin mutanen gidansu, waɗanda su ma manyan malamai ne a nahiyar Afirka ma baki ɗaya. To yanzu ma dai lamari ya ƙara zama babba, domin sarkin Saudiya wato Muhammad bin Salman da kansa ya yi wata magana akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma ta yi daidai da irin abubuwan da Abdul Jabbar ya daɗe yana magana a kai. To yanzu kuma sai ku biyo mu zuwa sashen yaɗa labaran musulunci na Kibla FM domin jin abin da Sarki Muhammad bin Salman ya faɗa wanda ya kama da fahimtar Abdul Jabbar.
Amma she ce warancan hadisan nan wanda shi ya ce wai ahad hadith, hadisan da yake mutumin ɗaya, wato one source or narrator, a ce wani ya rawaito wannan hadisi, sai zamanin kama hadisin kuma gashi nan da kura-kura, amma in an yawo ko'ina sai zamani shi ma ne mutum gudan nan shi kawai ya faɗi, shi kawai yana rate abin nan. Ya ce wai wannan hadisan nan ba su da reliable, dole ne a yi bincike wannan hadisin nan, in ji wato Crown Prince Muhammad bin Salman. Gaskiya da nake samun wanga excerpt da yake bayarwa cikin wani interview, sai na ce kai, baban ga ya sha raddi kenan, ya sha raddi daban-daban daban-daban, domin maganin da ya faɗi ga yana cikin wasu maganganun da yake daga Africa, musamman Ghana, Nigeria, wannan wurare muna samun matsala irin in ya zo wurin shanin gadaman hadisai, muna samun matsaloli. To gashi yanzu shi matsayin shi na wato Crown Prince ruler, shine de facto wato ruler wanda na Saudiya, ya zo yana wannan maganan ga. Shi na ce den ya kamata shi kuma ya sha raddi kenan, domin malumman da ke Ghana da Nigeria in suka faɗi irin wanga maganganu suna shan raddi. To nashin da ya faɗi na wasu su mishi raddi, suka ce wai ya saya matsayin shi, shi ruler ne ba authority ne na musulunci ba. Shi yasa in zai yi magana batun siyasa ya bar sawa cewa kaman a yi bincike one source hadisin nan zai bari, amma shi kuma yana saye kan bakan shi, ya ce wa duk hadisi da aka ce maka mutum ɗaya ya rawaito shi kawai, baka samu other sources, wai wannan hadisin nan bai da compelling, dole ne ya sa mutane shakku irin me wannan maganan hadisin nan. Amma multiple sources wanda yake in ka shiga Buhari ka gani, ka shiga Muslim ka gani, in ka shiga nan ka gani, the same time, wai wannan nan da compelling, sun implement wato measures da yake za a bincike wannan hadisan nan, za a bincike, domin wannan maganar shiga very significant, domin ko mutum kaso ko kaki, su ga mutanen su ke riƙe da Saudiya, mulkin Saudiya hannunsu. Shi ne wannan shugaban Saudiyan nan, baban shi symbolic, kuma shi ke in line ya zo na kan wannan kujeran nan a sarkin nan. Maganar da ya faɗa kenan. Mun doki kira ɗaya, biyu ko uku. Wanda kake da wani magana, kai ka kira mu kan wannan episode na Me Ke Faruwa a Duniya. Mun baka dama ka faɗa wani magana na minti 1, 2, ka dibiya, wani kuma ya kira. Salamu alaikum, ya suna? Wa alaikum salam, ya suna, daga nake kira?
Sunana Abubakar Bashir daga Kano, Nigeria.
Tamana Abubakar Bashir, muna maka fata alhairi. Duniya na sauraron ka kan Kibla FM.
To, Malam Mustapha, wannan kamar maganganu da Yarima ya yi akan hadisai.
Ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba gaskiya.
Me yasa?
Magana ta gaskiya, akwai hadisan da suka gurɓata musulunci, suka haifar da ta'addanci.
Na'am.
Ya kamata kuma magana ta gaskiya duniya ta bincike waɗannan hadisan a daina amfani da su.
Na'am.
Ya yi daidai kamar mujaddadinmu na wannan zamanin Sheikh Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara. Shi ma yana ƙoƙari akan waɗannan hadisai. Amma malamanmu na Najeriya kuma suka dunkufar da shi, suke so su hana shi wannan abun. To kaga shi wannan yarima na Saudiya
Na'am.
yana da dama da iko da ya kamata su yi wannan aiki, domin magana gaskiya suka yi sun taimaki musulunci, sun taimaki addinin musulunci. Su kuma kaga ba wani malami da ya isa ya ce musu su bari su daina.
Na'am. Na'am.
Wannan ita ce gudunmuwar da zan baka, Mustapha. Allah ya taimaki Kibla FM, Allah ya taimaki wannan gidan rediyo, kai ma Allah ya taimake ka da kai da mutanenka.
Mun gode maka da kira dan uwa, Allah saka da alheri. Dan uwa kira daga Kano State, Nigeria, ya ba da contribution. Ya ce wai yana support wannan wato position na Crown Prince Mohammed bin Salman, wai yana supporting shi. Maganan na wai haka nan ne. Wai haka nan ne, domin wasu hadisan suna ana take advantage, ana abubuwan banza-banza da su. Isa wai ya support. Ga wani kira kuma kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum, Mustapha.
Wa alaikum salam.
Sunana Babangida Muhammad.
Kira daga na?
Nigeria. Gombe, Nigeria.
Gombe, Nigeria. Okay, go ahead. Kana live on Kibla FM.
Mustapha, da gaskiya ni mai magana kishin ya kamata ya yi godiya ne.
Na muryanka na sarawa dan wa, ka gyara sayuwa da Allah. Eh, sake kira dan wannan, very good. Akwai wani noises cikin kiran shi nan. Ga wani caller daban da za mu ɗauko mu ji bakin mai. Salam, ya suna, daga nake kira? Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya sunan ka, daga nake kira, ya suna?
Sunana Abdullahi Ilyas Kaka daga Potiskum, Najeriya.
To, kana live on Kibla FM. Go ahead.
Ana ma fatan alkhairi da fatan mun wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari, ya ijtihadi?
Mun gode ma Allah.
To masha Allah, wannan ayyuka da kake yi, Mustapha, muna ma fatan alkhairi, Allah ya dafa ma, Allah ya taimaka ma.
Amin.
Shi ma wannan maganan da Yarima yayi ya jiran gado. Allah ya sa sauran shugabannin su dinga koyi da shi akan hakan dai, muna gan Allah da za a samu nasara fitar da wayannan irin gurɓatattun hadisai da ake ta maganganun su a cikin addinin musulunci.
Interesting. Mun gode maka ƙwarai, mun gode dan da kira. Allah saka da alheri. Mun doki one more call, kira ɗaya kuma mu kara, if possible one extra bonus call. Dan wannan kuma we na support. Wai wannan hadisan nan definitely ya kamata wanda suke da questionable a yi binciken su. Domin shi wato Crown Prince Muhammad bin Salman ya faɗi abin nan karara, ya ce wai hadisi daɗin shi ne ka ji wanda suka rawaito suna da yawa, wani ya rawaito, wani ya rawaito, wance ta rawaito, wani ya rawaito, wance ta rawaito, mutane da dama, several sun wato rawaito. Amma in ka ga mutum ɗaya shi kawai rawaito wannan magana, one narrator, one source, wai bai da compelling, yana da shakuna ciki da wani abu ne da yake a yi bincike wannan portion nan. Amma wanda yake ba shakku ciki, kamar da ya fada, ya ce hadisai wanda yake sources duka sun confirm kamar magana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne mutawatir, wai wannan hadisan nan shi an implementing shi. Amma warancan nan suna ya buƙaci a yi bincikensu, because ba su da reliable, shakku na cikinsu.
Don hadisai da hadisin da yake mutum ɗaya, one single source ko one narrator, wai shakku na cikin wannan abin nan. Ya kamata yi bincike wannan abin. Maganan ya sa wasu gaskiya suna ce ma shi Crown Prince Salman wai sai matsayin shi in siyasa sai wurin ma batun sha ne hadisan ya fi da bakin shi ciki. Amma wannan magana kana jin shi so da yawa bakin mutanen da yake ba su da any power to do anything about it, amma shi yana da wannan ƙarfin.